Maza, yadda ake chatting da kyakkyawan mace, yadda ake magana da kyakkyawan mace. Yawanci maza suna tsoron kyakkyawan mace, ba su san yadda za su yi magana da ita ba, suna tunanin cewa za ta yi rejecting nasu ko kuma tana da saurayi. To, bari zan gaya muku yadda ake chatting da kyakkyawan mace part 1. Farko ya kamata ku san cewa ita kyakkyawan mace, kafin ka fara neman ta, ya kamata ka tabbatar cewa kana da jarumtaka, that is confident, sannan kuma emotional control, za ka iya riƙe emotions naka. Wato abin da nake nufi shine haushi, ka daina jin haushi, ka kuma rage kishinka. Sannan kuma again ka zama na cewa za ka iya facing ɗinta ka gaya mata gaskiya. Yawanci akwai wani abin da ake nufi a psychology, ana cewa halo effect. Yawanci maza sun ɗauka cewa kyakkyawan mace irin tana ba su tsoro. Kawai kowa na son kyakkyawan mace, tana da halo effect. Kowa ya ga kyakkyawan mace yana son ta. Shi yasa ni ban taɓa, duk 'yan matan da nake nema kyawawa ne. Ta nan yake bani confidence na iya magana da sauran mata. Nake jajircewa sai na tabbatar cewa kina da kyau nake zuwa gunki, saboda me? Ina samun jarumtaka wurin ƙwarewa wurin magana da 'yan mata. Saboda in kana so ka samu ƙwarewa wurin magana da 'yan mata, dole ne sai ka iya magana da kyakkyawan mace. Idan baka iya magana da kyakkyawan mace ba, to zai wahala ka iya magana da mace. Na farko shine, misali kamar ko a social media ko a Facebook, akwai wata a social media wanda take samun 400 comment. Bata yawanci ku ga ya kamata ku gane cewa kyakkyawan mace, idan kana ce mata tana da kyau, tana da kyau, to ba za ta yi maka godiya ko appreciating kalmar da kake gaya mata ba, saboda kowa na gaya mata. So ya za ka yi kai ka zama daban? Ya kamata a ce idan kana son kyakkyawan mace ta zama na cewa tana ɗaukan ka da value, dole sai ka zama daban a cikin 'yan maza. Ya za ka zama daban? Misali kamar ta sa hotonta a social media, Facebook, ta sa hotonta, kowa ka, "You are beautiful, kai, ban taba ganin mace kamar ki ba, kai, you are beautiful, you are beautiful, you are beautiful." Kai sai ka zama daban. Yadda nake comment shine nake shiga, akwai wata wanda na mata comment, wanda na gaya abokina, na ce za ta mai reply. Ba wai na fi kowa ba, amma ni na san female psychology, na san, na fahimci mace. Sai na ce mata, "Thank God for this profile picture. I don't know any guy will look at it twice, and that means nobody will snatch you from me. Keep uploading this ugly picture." Na ce, "Kai, na gode da kika sa wannan hoton. Na san ba wani saurayin da zai iya ƙwace ki a guna, kuma ina so ki ci gaba da sa irin wannan hotunan munana." Isa female psychology, ta san me nake yi, ta dariya, ta ce, "Kai, gaskiya I like your confidence." Sai ta.